Rayuwata.
Mai saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Rayuwata. Sunana Aisha Shehu Kabara daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Yau dai shirin ya yi duba ne akan ranar abinci ta duniya, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe duk ranar 16 ga watan Oktoba na kowace shekara domin tunawa da kafuwar Hukumar Kula da Abinci da Noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya a shekarar 1945 da kuma wadata jama'a da abinci. Ƙungiyoyin agaji masu rajin kauda yunwa tare da samar da wadatar abinci da dama ke gudanar da gagarumin biki a wannan rana, waɗanda suka haɗa da Shirin Samar da Abinci na Duniya, Hukumar Lafiya ta Duniya tare da Asusun Bunƙasa Noma na ƙasa da ƙasa da kuma ƙungiyar manoma. A shekarar 2020 an karrama Shirin Samar da Abinci na Duniya da lambar yabo mafi daraja a duniya ta Nobel, saboda ƙoƙarin da yake yi na yaƙi da yunwa, tare da kuma irin rawar da yake takawa wajen dakatar da amfani da yunwa a matsayin makamin yaƙi a yankunan da ake rikici. Shirin Rayuwata na yau zai yi duba ne akan wannan rana da aka yi bikinta a ranar Larabar da ta gabata. Kuma mun dubi irin rawar da mata za su iya takawa wurin samar da wadatar abinci a Najeriya. Bakinmu a yau sun haɗa da Malama Aishatu Abdulmumini, mata manomiya da aka tallafawa da kajin gona na kiwo a ƙwarya-ƙwaryar bikin ranar ta abinci da wata gidauniya tare da haɗin gwiwar gidan rediyon manoma da ke ƙaramar hukumar Suleja a jihar Neja suka shirya. Sai kuma Malam Sha'ibu Kere Ahmad, shugaban gidauniyar Kere Ahmad Foundation. Kafin mu tsinduma cikin shirin, ga rahoton da wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi daga jihar Neja ya aiko mana.
Rayuwata.
Gidauniyar dai ta dubi muhimmancin kiwo ne ga manoma, musamman ma mata, waɗanda ta ce tallafa musu zai ƙara haɓaka samar da wadatar abinci da aka dukufa a kai, ganin yadda kiwo ke taimakawa manoma a wurare da dama. Rahmatu Shu'aibu, wadda take ɗaya daga cikin mata da aka tallafa musu da irin wannan nau'in kajin kiwo na gidan gona, ta bayyana cewa.
Ina fatan alkhairi mai yawa sosai a ciki. Dama can na taɓa yin kiwon irin su haka, so ina fatan in samu ma ya fi haka.
Ita ma Zuwaira, wadda ta bayyana noma da kiwo a matsayin sana'a da ta jima tana rufa mata asiri, ga abin da ta ce.
Ina ganin amfanin shi, za mu ci, za mu sayar. ‘Ya'yana ma suna amfana da shi, mai gidana ma yana amfana da shi, har da maƙotana.
Bikin, wanda ya samu halartar manoma daga sassan yankin Suleja, ɗaya daga cikin iyayen ƙasa da aka gayyata, Alhaji Adamu Cidawa kuma dagacin Dabara, ya bayyana cewa.
Ita kanta hukuma ta sa ido, taimakon da za a muna na masu manoma shine babban abu guda. Yau ice gwamnati ta mai da hankali ga wannan, ta wadata manoma da taki. Alhamdulillah, kai dan noma ƙarami sa ka samu amfani mai yawa, amma kai ka buɗe katon gona ba taki, wahala ne.
Masanin noma Malam Lawan Nadada ya jaddada cewa tunawa da mata cikin duk wata hidimar tallafi da ake yi na noma zai ƙara musu ƙwarin gwiwar ƙara ba da gudunmawa fiye da yadda suke yi a yanzu.
Duk inda ka sani, kowane ɓangare ne na aikin gona, mata suna ciki, suna kamawa. Saboda haka kaga ƙarfafa masu gwiwa ko da lokaci ya kamata a yi. Akwai abubuwa da dama waɗanda suke kawowa cewa mazajen babu su, ko kuma in ma akwai su, wani laluri ko wani dalili ya sa ba su nan.
Ranar Abinci ta Duniya dai rana ce da aka ware domin yaƙi da yunwa tare da haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin ƙasashe wurin bunƙasa harkar noma domin samar da wadatar abinci a duniya.
RFI.
Madalla, an gaida Ismail Karatu Abdullahi da wannan rahoto. Da haka za mu je ga tattaunawarsa da Malama Aisha Abdulmumini, manomiya da aka tallafawa da kajin kiwo.
Muna godiya da abin da aka nuna mana da cewa mahimmancin shi shine akan kiwo ko noma, ba kawai ba a ci abinci kawai. To kuma mun zo mun tabbatar, mun yarda, tunda an ba mu abin da za mu amfana da shi. Muna fata Allah ya sa mana hannu a ciki, kuma Allah ya sa albarka. Gaskiya an tallafa mana da kaji da an ba mu, kuma da abinci da abin da za su sha na ruwa. To an tallafa an ba mu, kuma muna farin ciki, muna godiya da wannan rana.
Wani fata kike da shi na ganin cewa ke ma kin ruɓanya abin da?
Fatan da nake da shi a gaskiya, a wannan kaji da aka bani, ina fatan Allah ya sa su fi haka yawa, wanda ni ma zan bayar Ko kuma in ci ko in saida ya zamanto mun hanyar da ya zama min hanyar arziki na.
Dama kina da ƙwarewa akan wannan kiwo ne dama, ko kuma dai wannan shine karonki na farko?
Gaskiya dama can na koya kuma na iya, na fi shekara 10 ina kan wannan abu. Amma gaskiya rabon in yi na kwana biyu, amma yau zan ɗora a kan inda na tsaya. To ina fata Allah ya sa wanda zan ci moriyan shi.
Kina fatan zuwa gaba idan waɗannan kajin suka ƙara yawa ki fara sarrafa abincin da kanki, ko dai kin zaɓi ki fita saya a kasuwa?
Gaskiya ina da burin haka tun ba ma yau ba. Ina son sarrafa abincin kaji kuma na iya, na san yadda ake, sai dai yanda abubuwa suka canza yanzu abubuwan sun yi tsada. Shine in ba haka ba yanzu ma in ka ce in faɗi maka abin da zan haɗa na san su kuma ina yi. Sai dai a ce sauƙin sayan na kasuwan ya fi yanzu in haɗa don yanayi yanda yake.
Albarkacin wannan rana ta abinci ta duniya, wani kira zaki ga mahukunta da ma duniya da 'yan uwanki mata dangane da muhimmanci ko mai da hankali ga sana'a, kiwo ko kuma noma da sauransu?
Ina kira ga 'yan uwana mata, ko dai in ce gaba ɗaya duk duniya, wannan rana da ya zo muke amfani da shi a kan rana na cin abinci. To mu mai da hankali ya zamanto rana ne na neman abin da za mu samu, abin da za mu sarrafa shi mu juya ya zama mana amfani. Kamar noma, kiwo da sauransu.
Ta dangin yawa, taushi kafi da ku ba kwa kokawa. In ba ku ba gida ko wani uban suwa, sai gida ya gyara in kun da yawa. Ku ne uwar kuɗin mu kuri ba mai yawa, idan na gina zaman ƙirga ne da ke.
Waƙar mata kenan daga bakin mawaƙi Ado Gwanja daga tarayyar Najeriya. Yanzu kuma sai tattaunawa wakilin namu da Malam Shu'aibu Kere Ahmad, shugaban gidauniyar Kere Ahmad Foundation.
Eto dama mu gidauniyarmu muna tallafa ma mutane ba yau ba ta wajen noma da kiwon lafiya. So yau mun ga tun da ranar abinci ne na duniya, World Food Day, muka ce to kuma theme in event is the right for food. Muka ce ba abin da ke tabbatar da ciyar da karkara kamar Yola chicken. Sai muka ce to bari mu raba masu kajin gidan gona so that ko ba komai za su samu su yi kiwo.
Kajin gidan gona kenan.
Bayan sun yi kiwo za su iya sayarwa ko kuma za su iya cin kwan.
Akan mutane nawa ne kuka tallafa ma?
A yau dai mun yi guda 55. So kowa zai samu, muna so nan between now and December mu raba Noela birds in guda 5,000.
Su wani nau'in kaji ne na daban da?
Eh, kaji ne, hybrid kaji ne da aka ƙera a Najeriya. So kamar na gida ne kamar na agric, amma ba wuyan kiwo. Za ka yi kiwon su waje kuma ba dole ba ne sai ka ba su feed. So za su iya cin komai kuma za su girma, za su yi ma ƙwai da komai da komai. So
To me yasa kuke ganin kamar su ne suka fi dacewa da za ku tallafa wa mata da shi?
eh to don ba wuyan kiwo kuma ba wai sai ka kashe kuɗi a wajen sayar dussa ba. Sai muka ce to shine ya kamata mu bayar don zamanin da ake ciki.
Albarkacin wannan rana ta abinci ta duniya, wani kira za ka yi ga su waɗanda kuka tallafawa da ma sauran hukumomi ko in ce al'umma ganin muhimmancin noma da kiwo?
A to mu dai yanda muka saba ne, mun saba tallafa mutane da around our area. Kuma yana kira da gwamnati su san yadda za su tallafa ma mutane, musamman gwamnatin Niger da suke kira mutane su koma noma. Mu da muke wannan gidauniyar mun ga alamar agric programs in Niger State ba su kai ga mutanen da ya kamata su kai ga ba. So muna kiran Gwamna Muhammadu Bago da kwamishinoninsa da Niger Foods duk su kalla irin wayannan abubuwan da ke faruwa a karkara, su san mutanen da ya kamata su samu wannan tallafofin sun samu insha Allah.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 8990.
Tambaya gare ku masu saurare, shin kun san da bikin ranar abinci ta duniya? A wane yanayi bikin ranar na bana ya riske ku? Sai mun ji daga gare ku. Da haka shirin Rayuwata na wannan rana ya kammala. A madadin ku masu saurare da ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI, musamman wakilinmu daga jihar Naija, Ismail Karatu Abdullahi. Aisha Shehu Kabar da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.